To yau kuma mun taɓo mun ko in ce mun shigo abubuwan da ke da alaƙa da ma'aurata. Budurwa da saurayi, amarya da ango, yaya kuka kasance kafin ku yi aure kuma yaya bayan kun yi aure? Ya rayuwa ta kasance bayan an yi aure ko rayuwa take kasancewa kafin a yi aure? Wannan daga tafin hannu akan yi wani magana. Akwai wanda sukan turo mu da hoton hannun iyalansu in karanta musu. Akwai wanda sukan akwai wata mijinta na kusa da gwamna ne, kwanaki na taɓa karanta mata hannu. Bari na faɗi shi ma gwamna wani jiha ba saboda sirri ne. Na karanta mata hannu sai nake gaya mata abubuwa da dama, sai kuma mijin nata ya dawo ya zauna haka saboda shi mijin nata kullum yana ganin gwamna. Sai ta ɗauki hoton tafin hannun mijin nata sai ta tura mun, ta ce to yi min gwari gwari a kan shi ma wannan kaza kaza. To mata dai wannan dai ba wayo ba ne dai, bai kamata ba. Shi yasa na ce wani idan ka turo min da hoton hannu zan ce shi ya turo min ta wayansa saboda sirri na da daɗi. Kuma wani maganar da za a faɗa bai kamata a ce ko da iyalinka ce ta ji ba misali. Saboda shawara ne. Duk da an zama ɗaya akwai inda ba a zamto ɗaya ba. Bayan haka kuma akwai dai masu ire-iren wannan wanda zai ce to ga hoton hannun budurwata da Allah ya kaza kaza. To ko ni ma mai karatun hannu ban tsaya wani duba duba hannun budurwata saboda in dai ka biye wa irin wa'innan ababen, auren ma wallahi sai kaga ka kasa yi saboda mutum ɗan adam tara ne bai cika goma ba. To ko a koma me ka san cewa ba zai zama yadda kake so 100% ba. Kai dai ka duba yanayin rayuwan kuma ka duba abin da ba zai zamto maka illa a kai ba sai kuma ka haɗa. Sauran abun da ka ga cewa zai iya zamto problem ɗin kuma ba su da yawa sai ka ɗauki kanka a kan shi. Wannan shine kawai shawarar da zan ba ku. Amma ba auren da za ka zo nema ko kuma in ce babu yanayin yarinyar da za ka ce kana neman ta da aure ko mijin da za ki ce kina son shi da aure da bai da one problem one way and the other. To yau ɗin ma da Jupiter za mu fara sakamakon Jupiter ɗin nan ita ce kusan kwana 2 aka fi karkatowa kanta. To sai zamto Jupiter ɗinka is very prominent. Za mu yi la'akari wannan hannun da wannan hannun. So sai zamto cewa kana da heartline. Heartline ɗinka ya zamto ya taho haka, ɗaya ya leƙa heartline, ɗaya kuma ya yi haka. So mun san cewa akwai masu irin wannan. So ki duba hannun 'yarki ko ki duba hannun ɗanka, ka duba hannun matarka da sauransu. Ya rayuwa zai kasance kafin aure da kuma aure zai kasance bayan aure. So wannan dai ga duk wanda yake da irin wannan dai gaskiya zai zamto cewa ko ma wa ya kasance, musamman dai shi ma mijin hannun nashi is very clean. Kamar in ce heartline ɗin shi is very clean saboda akwai mutanen da za ku samu cewa heartline ɗinsu ya nuna cewa suna da zafin rai. To ya zamto cewa shi bai da wannan matsala. To lallai zai yi wuya ba za a samu irin understanding sosai a tsakanin junanku. A taƙaice dai idan ya zamto kina da irin wannan 'yar uwa, ki kwantar da hankalinki. Duk yanda rayuwar mijinki zai kasance ko duk yanda rayuwar aurenku zai kasance, bayan an yi aure zai zamto cewa akwai fahimtar juna sosai. Zai zamto akwai fahimtar juna. A taƙaice dai muka leƙo nan wurin. Nan zanen aure yake bayyana. To amma yanzu misali sai zamto cewa za mu dinga la'akari da kuma heartline ne fa. So heartline ɗinka sai yayi haka. Sai zamto cewa akwai babban zane guda ɗaya haka. Sai zamto akwai wasu 'yan ƙanana haka. To wannan zane shi ma yakan nuna cewa aure na da kyau ko kuma in ce very clean marriage ne. But after marriage ɗin yakan iya kasantuwa zai zamto akwai wani good relationship da wani a waje ko in ce da wata a waje, sorry, musamman ga maza. Ga mata su ya yake kasancewa zai wuya dai ka ga mace da irin hakan. Amma in hakan ya kasance zai nuna cewa akwai wanda take so a zuciyanta ko take jin shi a zuciyanta ko da ba ma kai ba. Kuma ko da misali kai in tafi gani tafi ji, to akwai wanda dai ya zamto is very close friend a gurinta, ba wai sai ya nuna cewa akwai abubuwa marasa kyau da suke faruwa tsakani ba. So wannan shine. In kuma zanen heartline ya zamto ya kalli nan ka bayan an yi aure, to wannan ya nuna cewa aure akwai samuwan matsalolika ko a taƙaice da 'yarku dai tana ɗan cikin wani hali ko da ba ta gaya muku. Wannan zanen hannu ya nuna cewa tana ɗan fuskantar 'yan wasu matsalolika. So shi ma wannan akwai wanda na gani tana da shi, na mata bayani, na mata bayani ta ƙi fahimtar bayani na, da ƙarshe sai da abin ya faru kuma ta gane cewa ashe gaskiya nake faɗa. To wannan kuma kan nuna cewa aka iya samun matsala ko issue musamman shi ma sai bayan an yi auren aka iya samun rabuwa. To in haka ya kasance ya bayyana, to gaskiya addu'a na ɗaya daga cikin abin da kan iya cancanta a kasance ana yi. Lalle lalle addu'a na maganin abubuwa marasa kyau da masu kyau ɗin ma. So sai zamto cewa misali wannan ɗin ya yi ɗan yi tsayi sai ɗan yi kalli ƙasa, na ɗan yi band. To amma kun ga ɗan yin ƙasan dai ba wai abu ba ne da yake nuna cewa damuwa ko matsala ba. Wannan ƙasan da ya kalla ya nuna cewa za a samu fahimtar juna.
Za a samu jin daɗin zamantakewa da juna. Kuma da surukai ne, a'a da 'yan uwan miji ne, a'a da ƙannen miji ne, a'a da wace tsiya da wace tsiyan ne dai, a taƙaice dai auren dai ba zai zamto cewa ana samun problem ba. Amma mun san cewa in ya kalli ƙasan nan ne sosai aka iya samun problem, amma in dai bai kalli ƙasan sosai ba, wannan ba zai zamanto wani issue ko damuwa ba. Shi ma akan yi la'akari akan wannan. Wannan fa mu duba hannun wa muke magana, shi ne wanda brain line ɗin shi ya ɗan, heart line ɗin shi, sorry, ya ɗan haura. Kun gane, majority akan shi muke magana. So sai shi ma wannan ɗin sai heart line, life line ɗin shi sai zo ya ɗan yi haka. Ko in ce marriage line ɗin ya to sai ɗan kalli saman nan. Zanen ma ya kasa yiwuwa. To a taƙaice dai ya zamto ya yi haka. Ya kalli saman nan. Shi ma yana ba da labari kafin auren ne shi wannan issue suka fi faruwa ko damuwoyi suka fi faruwa ko abubuwa suka fi matsaloli suka fi bayyana. Kai da aka kai auren ko ke da ake auren, in ka kasance akwai irin wannan tanan problem ɗin ta wajen ka ne zai fi worse. Idan kai ne kake da irin shi, ta gurin ka ne zai fi worse. Idan ita ce take da irin shi, ta gurin ta ne problem ɗin zai fi worse. Amma hakan ba yake nuna cewa in an yi auren wai za a cigaba da samun problem ko damuwa ba ne. So wannan shi ne shi ma abin da aka iya la'akari da shi. So sai zamto kana da life line ɗinka sai zama akwai wasu ƙananun zanuka. To wannan fa ba yana nuna cewa fa zai zamto cewa akwai wai aure ba ne ba bayan an yi auren. Ma'ana ba yana nuna cewa za a yi aure fiye da aure ɗaya ko aure biyu ba ne. Saboda wannan ko irin su Dr. Sagan ma sun yi bayani akan wannan, su Astro su Shivaj sun yi maganar cewa masu irin wannan ba wai yana nuna cewa mutum zai aure fiye da aure ɗaya ba ne. Akasin wanda wasu suke faɗa. So shi wannan generally dai the short lines ɗin da suke wannan gurin yana ba da labarin za ka ɗan samu issues a wajen auren. Musamman a fagen maganganu ko magana ko a fagen zai zamto cewa a taƙaice dai iya magana ga mai irin shi ɗin zai zamto da wahala. Zai zamto ko da baya ya buga ma magana ba da niyyar faɗa ma magana mara kyau ba. A ce kai wane ka cika baƙar magana, kai wane ai mijinka zai yi, ai ke wacce mijinki zai yi ƙoƙari, yana ƙoƙari ko zama da ke saboda ke baki iya magana ba, ko kuma ai kai matsala kai ko haka kake ma matar ta haka ne maganar ka za ka gatse. Kun gane irin abun nan anyhow zai zamto dai kawai yana da irin wannan ɗabi'a ne kawai. Kuma ya fi karkata akan aure ne ko a soyayya, ba wai sai ga kowa da kowa ba. Saboda zanen na aure ake magana a kai. To wannan yana nuna cewa akan shi fagen auren. So sai a hankali. Ya fa mai karatun nan fa ina yi fa ina duba hannuna ne. Shi yasa wasu lokutan za ku ji ina karatu zan ce masu ma irin namu kaza ba. So wannan a taƙaice dai abubuwan da majority yake ba da labari kenan. So kar ka yi expecting aure fiye da aure ɗaya ba ne. Kuma yakan nuna cewa kuma can be possible akan wani ɗin ma daidai a magana auren. Misali a ce ɗan uwansu yarinya da kake nema ya zamto kana faɗin maganganu marasa cancanta ko wasu maganganu dai sai a hankali. So shi ma ɗin duk yakan kawo irin wannan issues ɗin. Ko kuma kai a karan kanka kana ɗabi'a na faɗan maganganu marasa daɗi musamman ga su wanda za su je nema maka auren. So duk hakan ka iya faruwa. Amma a taƙaice dai a auren yake representing, ba wai a kasuwanci. Alhamdulillah. Ko a wani abu na daban ba. To, kar ka stressing kanka ɗan uwa. Ya zamto dai a taƙaice dai abin da za ka yi kana amfani da hankali da sanin ya kamata tattare da rayuwa. Saboda in ka zamto cewa sai galaho ɗin nan, to za ka zamto galaho ɗin forever. Saboda kallon da za a yi maka da shi za a taimaka kallon na har zuwa gaba, musamman wajen neman aure ana ma kallon mutumin kirki, za ta ma kallon mutumin kirki. Zai wuya wani abu ya faru a ga rashin kirkin ka sai dai a dinga expecting a haka ƙaddara ta zo ko kuma kai gaskiya canza kai ba ƙalau ba ko wani abu makamancin haka. Sai ka zama mai taka tsantsan. So amma mutanen mu duk da ke dai ko a auren ma mafi akasari abin da ake duba auren ba shi majority mutane suka fi dubawa ba. Ko abin da suka fi dubawa shine mai kuɗinka, ɗan gidan waye, waye ubanka da sauransu. Wannan ɗin suna da tasiri wajen auren, amma fa mu sani cewa ba su ba ne auren. Dan aure ɗabi'a, hali, zuciyan zai kula da ita, sanin ya kamata, wannan su ne ababen dubawa. Saboda in ka je ka duba wa'incan ababen su daga baya ake kallon su. Kai ya zamto cewa good A ya hana ka auren akan good B. Ko good B ya hana ka auren good A. Ma'ana good A ɗin abin da ake nuna ɗabi'a, hali, nagarta, sanin ya kamata, cancanta da ilimi. Sai ya zamto cewa an ga yaro duk da wannan, sai ya zamto cewa kuma an duba gidansu an ga nasaban gidan ko wani abu a gidan ko wani abu ko dai bai kai dai wani dai da za a kalle shi a bashi ya ba. To.
To kan wannan dalili ya zamto ba a bashi aure saboda wannan ba da dalilin wancan ya yi kyau ɗin, sai wannan kuma ya zamto sai a hankali. To ana ruwa. Za ka iya samun mutumin da is good B amma A ɗin shi is very bad. Bai da ɗabi'a masu kyau, bai da hali mai kyau, amma kuma a bashi aure saboda ana duba gida ko wani abu. A zo a samu problem. So a dinga la'akari dai akan wancan zane da na yi magana. Shi kuma wannan da ke kwance dai, shi kuma yana nuna cewa family issues ne, problems. Gaskiya za a fuskanci issues, kuma ko ba an yi auren za a ɗan fuskanci wasu damuwoyi, amma it depend on da su wa za a samu damuwa, amma ya fi karkata da 'yan uwa ne. To da yawan mu muna da irin wannan zane. Shi ma yana daga cikin abin da aka yi la'akari, marriage life is very good ko is not good. To gaskiya ga masu irin wannan, dukanmu muna da shi, amma majority wasu nasu ya fi na wasu, wani guda ɗaya ne, wani guda biyu, wani guda uku, wasu guda shida, wasu kuma fiye da ma da hakan. Musamman masu irin hannun nan conic hand da masu hannu mai laushi da masu yalan hannu, su suna da irin wannan zane da yawa. Ɗalibai na na group sun fahimci me ake nufi, amma wanda ba na group ba ne dai ba za su gane me ake nufi ba. To a taƙaice dai wannan yana nuna cewa samun sa'a, nasara ta sanadiyyar zamantakewa, zamantakewa mai daɗi, farin ciki, musamman an kasance ana kyautata wa iyayen, musamman an kasance ana kyautata wa iyali, to akwai samun nasara, ɗaukaka ta sanadiyyar shi ma auren. To wannan abubuwa ne da ya kamata a ce mun yi bincike a kansu mun kuma duba a taƙaice dai kafin yanayin aure. Amma mu sani masu ɗabi'a irin wannan zanen heart light ɗin fa a zaman aure, ko in ce a wajen aure musamman aka samu issue, gaskiya akan samu problem sosai. To na gode, wannan shine daidai inda za mu tsaya karatun namu, sai mun haɗu a next karatunmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.